Masu sauraro, Muhibbat ce ta dawo muku da ci gaban ƙayataccen littafin nan mai suna Kyawu Na Jarabta Ta, episode 34. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asad ya kasa bacci a ɗakin su, inda muka ji ya fito ya tafi grandma, har ya salallaba sadab sadab ya shiga ɗakin Du'a, ya sami ta tana bacci. In za mu ci gaba, kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. Yana kallon ta yadda ta wani buɗe ƙafafunta tana bacci peacefully. Ga 'yan rigar nan da ta saka ta ɗage tana daidai cibiyanta. Yana ganin well shaped, clean, smooth pussy well ɗinta. Bata ma saka pant ba saboda zafin da yake mata. Wani kalan motsi gaban shi yayi, murya can ƙasa ya ce, "Is this how you sleep, little baby? Idan wani ya zo ya ganin min ke a haka fa?" Sannan a hankali ya taho ya hau gadon yayi, hawa gadon yayi, ya tsugunna. Dole dai babu haske sosai, but he still see her. Duk wani ciwo da ya ji mata ya warke, sai uban kamshi da wajen ma yake yi. Wani irin haɗiye miyau yayi, sannan a hankali ya kai kanshi wajen, ya ɗaura bakin shi a kai ya fara sha, yana sake ajiyan zuciya kamar wani maye. Wani irin buɗe idanunta ta yi tar jin ana ta mammatse ta. Wani kalar daɗi da take ji a gabanta ya sa ta yi wani miƙa, ta ce, "Oh," tana ƙara wage masa ƙafa. A hankali yake lashe dukkanin abubuwan da suke wurin. Murya can ƙasa ta ce, "Wash," tana kai hannunta zuwa saman kanshi, tana kama tulin gashin shi, tana wani danna kan a wajen da kyau, don ita duka a tunaninta ma mafarki ne take yi. Murya can ƙasa ta ce, "Wayyo, daɗi wallahi." A hankali bakin shi na wajen ya ce, "Okay, you love it." Gyaɗa mai kai ta yi, ta ce, "Yes, ah, wallahi da daɗi sosai." Asad ji yayi kamar ya mutu. Wani kalan tsotsa yake ma pussy ɗin nata, ita kuma daɗa bankaro masa take yi, tana ƙara danna masa kansa a wajen kamar za ta yi suffocating nashi. Ya sa ya wani ja lips ɗin shi. A wani mahaukacin ihu ta saki, "Wayyo Allah na, da daɗi, zan suma." Da wani irin sauri ya ɗago kan shi, ganin idanunta a rufe ya sa ya ɓata fuska. Cikin whispering voice ya ce, "Ke." Da wani irin sauri ta buɗe idanunta tas, ganin Asad ya sa ta wani sauri ta daga tsalle nan da nan ta koma gefe tana kallon shi. Hannu ya ɗaura kan lips ɗin shi ya ce, "Stop screaming, muna gidan fa grandma ne." Wani irin ture shi ta yi tare da jan kafanta ta sako daga kan gadon. Da sauri ta yi hanyar ƙofa ba tare da ta ce mishi komi ba. Da wani kalan sauri ya duro daga gadon da uban joystick ɗin shi da ya tashi ya cika wandon shi, ya kamo hannunta. Kafin ta ƙarasa ƙofar ya ce, "Where do you think you are going, eh?" Dan juyowa ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Wajen grandma zani mana." Yana wani irin mayan kallo, yana wani irin binta da mayataccen kallo, barin ma kirjinta da ke ta wani bouncing dan ba bra, dan bata saka bra ba. Ya ce, "Okay, bari na karɓi haƙƙina tukunna sai na tafi." Da sauri ta kalle shi. "Yes?" Gira ya ɗaga mata ya ce, "Yes, I couldn't sleep. I need some sex, kin ji? Please, YP, I'm sorry." Wani raurau da idanu dai ta maƙe masa kafaɗa. A hankali ta ce masa, "Ba ka yi da safe ba?" Wani irin fusgo ta yi ta faɗo ƙirjin shi. Ya wani grabbing ass ɗinta yana matsewa ya ce, "Yes, and I still want some now, please." Da sauri ta goge hawayen da ya zubo mata ta ce, "Ya Asad, ni ba na so, please ka bar ni don Allah na tafi wajen grandma." Wani irin juya ta yi ya kifa ta da jikin bango kamar yadda police ke yi ɗin nan idan za su yi arresting ɗin mutum. Ya ce, "It is a lie, kina so mana. Yanzu nan fa kika gama ihun daɗi when you felt my mouth on your small baby pussy." Ya magana yana wani irin ɗage mata gira sama, ya kamo hannunta duka biyu ta baya ya riƙe kamar wanda zai sa mata ankwa, ya riƙe haɗe da riga, sannan ya sa hannun shi ɗaya ya ja wandon jikin shi ƙasa, ya kama wannan uban long dick ɗin nasa da ya miƙe samɓal, ya kai yana neman ramin kafin ya yi wani irin soka mata shi. Wani irin fashewa da kuka ta saboda ta ji bala'in zafi. Da sauri ya kai ɗayan hannun nashi ya ɗaura akan bakinta kar ta tona masa asiri a tsakar daren nan, sannan ya ƙarasa turawa. Wani irin bankarewa ta jin har kwakwalwarta tana jin kamar ya taɓa wani bango a wajen. This is the first time da take jin haka. Yau da safe da shekaran jiya ga baki ɗaya ma azaba ta ji kamar yana kashe ta. Yanzu kuma da zai shiga ma ta ji mugun zafi, amma kuma bata san me ya faru ba, kamar ya taɓa wani abu Wani kalan dai shockness dai ta ɗan ji daɗi a brain ɗinta. Cikin wani kalan murya da ke bala'in trembling saboda yanda namomin wajen suka mugun tsuke shi kamar suna dafa dick ɗin nashi, ya ce, "Baby, are you ready? It's going to be a mad tremendous ride, kin ji ko?" Ya yi magana yana ƙara danne bakinta da kyau, ya kama hannunta gamgam saboda kar ta ƙwace kanta ko kuma ta masa ihu. Sannan a hankali ya wani jawo dick ɗin waje gaba ɗaya, sannan ya zuba mata shi a ciki da wani mahaukacin gudu. Ji kake yi pat pat maran shi ya daki bambam ɗinta. Wani irin rintsa ido ta yi gamgam tana gyara ƙafafunta da ta ji suna rawa. Da farko farko dai take ɗan jin zafi, amma da ya shiga ciki kamar akwai abin da yake taɓawa, wani mashahurin daɗi ta ji na jaraba. Ƙara fito da shi waje yayi da gudu, ta sake rintsa ido don idan zai shiga zafi take ji, sai ya shiga ɗin ne take ɗan jin daɗi. Sannan ya soka da wani irin gudu ya dakan mata. Ji ta yi maranta ya tsinke da wani irin sauri, ko ina a jikinta rawa yake yi. Ta ture shi da hannunta, bakinta na rawa, in crying tone ta ce, "Ya Asad, ka daina, ka daina fitowa da shi waje, zafi, don Allah ka daina." Murya can ƙasa ya ce, "A ciki fa, baby na?" A hankali ta ce, "Da daɗi." Wani kalan murmushi ya har ga Allah he loves the fact that a ba ta da wayo. He will enjoy this girl to the fullest. Hannun shi ya cire daga bakinta ya ce, "Ok, zan daina fitowa da shi saboda ya daina miki zafi, but stop crying for me, kin ji?" Da sauri ta gyaɗa masa kai. Ciro dick ɗin nashi yayi, ya kamo hannunta ya ce, "Come here." Ya sa ta a jikin shi, sannan ya wani zage riganta ya cire mata, ya wani cafke nononta a bakin shi ya shiga sha. Mugun narkewa ta yi a jikin shi, kawai ita daɗi take ji, ba ta da wani explanation sama da haka, sai ƙara banƙaro masa ƙirjin take yi. A hankali ya kai hannunta ya ɗaura a kan shi ya ce, "Oh my baby, kina jin daɗi?" Gyaɗa masa kai tai, ya kwantar da ita akan gadon, yana sa mata, yana samanta, yana shan nonon nata. A hankali take shafa masa kai. Wallahi ba ƙaramin fighting kanshi yake yi wajen karya ihu a gidan grandma ba, sai uban ajiyan zuciya kawai yake saukewa. Sosai ya sha nonon nata, sosai ya sha nonon nata, ita kuma ta yi lakur tana jin duk wani saƙonni da yake aika mata. Sai ƙara banƙaro masa take yi, tana shafa kanshi, tana kuma tura, tana ɗan tuttura shi ita ma jikin shi, tana manne masa. Sannan ya ɗago yana kallon fuskanta, a hankali ya ce, "Don't scream, okay?" Gyaɗa masa kai tai a hankali tana kallon fuskan shi. A hankali ya ce, "Bari na miki mara zafi, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi, jikinta ya mutu duka. Ƙafafuwanta biyu ya ɗaga sama, sannan ya zo ta bayan ƙafan nata ya tsaya. A hankali ya kwanto da ƙafafunta samanta, sannan ya sa hannun shi ya kama joystick ɗin zuwa kan ramin, ya tura, ya tura ta da ƙarfin shi. Aiko ta fashe da kuka saboda zafin da ya ziyarci ƙwaƙwalwanta. Murya can ƙasa ya ce, "Shh." Daurewa kawai ta yi tana gyaɗa masa kai. Ta dai ɗan daure, ya ƙara turawa ciki, sai da ya tura shi duka, sannan ya ɗan kwanto kan kafaɗanta kamar wanda zai yi wani press up, ya ce, "Don't make any noise, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi tare ita da ƙyar kuma ma take ɗaga mishi kan, kafin a hankali wani gyara ya fara thrusting in way super fast kamar wani mahaukaci. Tunda Du'a take bata taɓa sanin something like this exists ba. Ji ta yi za ta shiɗe, hannunta ta kai ta riƙo shi, bakinta gaba ɗaya ma ya kasa buɗuwa. Tana so ta yi magana amma ta kasa yi, ta kasa yi. Akwai wani abu da Asad ke taɓa mata da ya sa ta ji za ta bar duniya. Idanunta na juyawa, ɗakin baka jin ƙaran komi sai ƙaran yadda Asad ke mai yake banging a pussy ɗinta kamar wani mashin. Pat pat pat, gadon ma na ɗan ƙara kaɗan kaɗan. Yanda Asad yake da ƙarfin shi kamar ba na mutum ba. Shi kanshi jiya bai taɓa jin daɗin sex da ita kamar na yau ba, kamar na yau ba. Gaskiya he enjoy it, he enjoy everything, but yau ma it was too special ne. Ba ta kuka, sannan kuma ta buɗe mai ƙafa yanda ya kamata, tana yi kamar za ta shiɗe ta ji bura alaji. Jin maranta ya mugun cika ne yasa ta kai hannunta ta taɓa fuskan Asad da ke saitinta. Cikin wata kalan murya ta baya, cikin wata kalan murya, "Ya Asad, ka bari, zan yi fitsari." Cikin wata kalan murya shi ma.
Voice ɗin shi can ƙasa, "Ah, my baby, I can't stop yanzu. Du'a, your face is my world. I am addicted. Tell me, me kike so na baki?" Murya can ƙasa ta ce wa wayanka nake so. Ta magana maranta fam. Ganin yadda take yi yasa ya wani ƙara ƙarfin knocking ɗin da yake, hannun shi yana murza clit ɗinta. Wani kalan kuka ta saka masa tana ture shi. Jin fitsarin ya zo, amma ina, ya ki barinta. Sai ma kai mata wani irin wawan hit da yayi yana squeezing ɗinta gaba ɗaya, yana ƙara squeezing ɗinta. Da wani irin sauri ya shiga ya ce, "Yes, my baby, give me all of what, give me all of you. Kin ji ko? Ina son ki. I love you, my wife." Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. Ƙara fisgo ta yayi, kanta ya ɗora akan nonon shi ya ce, "Suck my nipple, little baby, kin ji?" Kamar matsoraciya haka ta shiga kan nipple ɗin, ta shiga shan nipple ɗin nasa. Ko minti ɗaya bai yi ba ya saki wani ƙara, wani ƙanƙame ta, ya murza mata nono da bala'in ƙarfi. Sai da ta yi ƙara ya juye all his sperm a kanta, sannan ya kwantar da ita, ya kwanta a kan ƙirjinta. Ji yayi ta yi lamo. A hankali ya kai hannun shi yana wargaza gashin kanta. Cikin muryar shi da ba ta fita sosai ya ce, "Oh my God, now this is sex. Did you love it?" Gyaɗa mai kai kawai ta ba tare da ta ma gane me yake ce mata ba, don ita ba ta ma jin shi da kyau, jikinta ya mutu muris. Murya can ƙasa ya ce, "Oya, round two, my girl." Gani kawai ta ya ɗaga ta yana gyara ta zuwa position ɗin da yake so. Da sauri ta ce, "Ya Asad, na ga." Bai bari ta ƙarasa ba, kawai ta ji ya soka mata. Kamar Asad zai zare, ya fara sex da ita, yana sassaka mata brain shi sosai kuma sannan iya ƙarfin shi, kafin ya yi wani irin ihu nan ma daga baya. Sannan ya zo ya ƙara ƙanƙame ta. Ita ma tana enjoying kuka, tana enjoying kuma tana kuka. Ta fara, ta fara, amma ya toshe mata baki. Sai da ya fucking nata ya kai climax sannan ya barta. Da ƙyar jin ana ta da sallan asbahi. Ga baki ɗaya ta riga ta gama gajiya. Sauka yayi daga kan gadon, ya ɗauki face mask ɗin shi da ya watsar ya saka, sannan ya ƙaraso gaban gadon yana kallon yadda ta yi wani ragas da ita, jikinta ya yi liƙis. Kiss ya mata a hankali a lips kafin ya ɗaura kanshi a saman nata. Ya daɗe a haka sannan murya can ciki ya ce, "Leave this house first thing in the morning and come back to your home. Kin ji ko? I need my strength beside me." Pecking nata yayi a kumatu a hankali yana sauraron yadda ta yi laƙwas sosai, ta yi weak ba. Sannan ya sake manna mata kiss a lips ɗinta. Ya tashi a hankali ya wuce ya buɗe key, sannan ya buɗe ƙofar a hankali ya fice. Ya sauka ƙasa saɗaf saɗaf kamar wanda ya zo sata, haka ya ƙara buɗe ƙofar ma ya fice. Direct gidansu ya shige, ya wuce side ɗinsu. Buɗe ƙofar ya shiga a hankali. A zaune ya ga Sharif yana shan kofi. Bin shi da kallo yayi, hakan ya sa Asad ya ɗauke kai ya yi stares abin shi. Ya ce, "How is Dad?" Murya can ƙasa Sharif ya ce, "Ya sake farkawa. He asked for you." Da ƙyar ma Ammi da ni muka sa ya yi bacci fa. Juyowa ya kalle shi ya ce, "Ammi ta tashi?" Gyaɗa kai yayi a hankali, juyawa ya wuce ɗakin shi. Sharif na bin shi da kallo, sai kawai ya sauke kanshi ya ci gaba da shan kofi ɗin nasa, yana tausaya ma Du'a har cikin ran shi, don mazan family ɗinsu gaskiya are demons when it comes to mata. Ta sai sa daga shi har Asad ba sa neman mata, ba ma sa kula mata, ba su so su ending up like iyayensu. Du'a is a small girl, Asad. Wani irin kawar da tunanin yayi yana ya kuma ya fara istighfari, yana ƙara addu'a Allah ya fitar da ita daga zuciyar shi. Gaba ɗaya ya bashi matar shi, shi ma, dan at this point ma he really really need his wife, shi ma ko ya samu nutsuwa a tare da shi. Yana shiga ɗakin shi bai yi komai ba, ya wuce yana ɗan tsaki. He really wish that girl is here wallahi. Wanka ya fito ya shirya tsaf cikin jallabiya, sannan ya fito ya sauko ƙasa. Bai ga Sharif a falo ba, hakan yasa ya wuce flat ɗinsu. A gurguje ya dubo Dad Kuma Ammi, sannan ya fice masallaci. Ɗakin Ammi ya buɗe, ganin bata ciki yasa ya fito ya ɗakin Dad ɗin da saurin shi. Buɗe ƙofa ya a hankali da sallama a bakin shi. Ammi ya gani zaune a bakin gado, ta yi tagumi tana kallon Dad da ke bacci. Shigowa da sauri ya yi ɗakin, ya ƙarasa gaban gadon inda take, a hankali ya tsuguna a gabanta, ya kama hannunta ya riƙe. Murya can ƙasa cike da damuwa ya ce, "Ammi." Juyowa da kanta dai a hankali ta kalle shi, idanunta sun yi ja sosai. Murya can ƙasa ya ɗaga ta, yana tashi ya ce, "Come, Ammi." Sakin ta yayi, ya ja bargo ya gyara ma Dad ɗin da ke bacci peacefully, sannan ya dawo ya riƙe hannun Ammi suka fita ɗakinta. Ɗakinta ya kai ta, ya zaunar da ita a kan gado, sannan ya zauna kusa da ita. Cike da damuwa ya ce, "Ammi, look, please, Ammi, you are my whole world, If you shatter, anything will happen to me. Ammi, please, dan Allah ki daina damuwa. Dad will be fine, I promise you that. Idan yau doctor ya zo, an jima babu improvement, zan fitar da shi out of this country, na kai shi ma best hospital. Kin ga, dan Allah, dan haka ki kwantar da hankalinki. I promise you that Dad zai samu sauƙi, kin ji? Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, ta kai hannu tana share idanunta, tana ƙoƙarin hana kanta kuka, sai kuma ta fara ta ce, "Asad, I can't help it ne, but no worry, these few days I have been so so happy da zancen aurenka. Bikin da na sa, bikin ɗana ta sa a gaba yasa na manta da mahaifinka. I don't care for my husband. Ban san bayi da lafiya ba sai da aka kawo shi jiya fa a shanye. Asad, I am such a terrible wife." Ta share hawaye. "Ni fa, ni da babanka had our differences, but no matter what, Asad, ina son mahaifinka, shine komi nawa. He is the only man da na taso ina so, kuma sannan har yau da na tsufa ma ina son shi. Asad, ban san anything ya samu mahaifinka. I don't want to picture how my world will look without him. Ban san anything ya same shi. Wallahi Asad, I love you, Dad." Ta fashe da wani irin kuka. Da sauri Asad ya rungume ta. Ya damu da Dad, but ko kuda baya so ya ga yana damun mahaifiyar shi. A hankali yake bubbuga bayanta ya ce, "Ammi, I promise you, zan yi komai, zan yi komai don na tabbatar Dad ya ji sauƙi, kin ji ko?" Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ce, "Allah ya maka albarka, son. Allah ya baku ƴaƴa na gari kai da du'a." A hankali ya ce, "Amin, Amina." Sakin ta yayi a hankali, ta sa bayan hannu ta goge fuskanta, sannan ta kalle shi, ta kakalo masa murmushi ganin ya bala'in damuwa, ta ce, "Tashi ka je masallaci, du'a na wajen Hajiya ko?" Gyaɗa mata kai yayi, murmushi ta yi, sannan ta ce, "Ai gara ta zauna a wajen. Tashi ka je masallaci, kaji?" Tashi yayi a hankali ya wuce ya fita daga ɗakin. Goge hawayen da ta ji sun zubo mata ta yi, sannan ta lallaɓa ta tashi a hankali tana dafa bango saboda mugun ciwon kan da take yi. Bayi ta shiga, ta ɗauro alwala, ta fito, ta zo ta shimfiɗa dadduma, ita ma ta hau sallaya. Sai da Dad ya ji fitansu, ya san dole Asad da Sharif za su je masallaci, ita kuma Ammi za ta yi sallah. Hakan ya sa ya buɗe idanun shi, ya ɗauki wayan shi, ya nemi namba ɗin doctor. Da sauri ya yi dialing, ringing ɗaya ya ɗauka. Dad ya ce, "Saurara ka ji, change of plans zan yi, ka ji ko? Zan yi doubling payment ɗinka, kada ka damu. Ɗauko dan ko nawa kake so zan baka." Ya shiga kora masa magana. Doctor ya ce, "Sanata, all these risks da kake taking of this girl, eh? Is she worth it ne? Banda haka, kaga yadda matarka ta damu kuwa? Ka san tana da low blood pressure fa. Wani abu ya same ta, kar wani abu fa ya same ta." Tsaki Dad yayi ya ce, Wannan kau ai ko ta mutu ma ba matsala. Ko da ta mutu ba matsala ba ce ba. Ni dai ka ji abin da na faɗa maka, shi za ka yi idan ka zo an jima, ka ji ko? Yarinyar nan ba matsala ba ce ba. Ambassador na NY a nan Nigeria is literally my best friend in this world. So visa da passport ɗinta can never be a problem. Shi kuma na gaya ma, muna zuwa can za mu dawo, za mu ce ya dawo Naija ya ɗauko wani abu. Idan ya taho, idan ban ci yarinyar nan ba, billahi lazi ba sunana Abdullahi ba." Ƙarasa maganan suka yi, Dad ya katse wayan, ya ajiye, ya koma ya kwanta kaman ɗazun yana wani ɓata rai. Ya ce, "Wallahi ƙaryar rashin lafiya ma babban aiki ne. Haba, duwawuna duk sun yi tsami da kwanciya. Fitinannen yaron nan zuwa ya bi yarinyar nan gidan Hajiya ne wai ko?" Da sauri ya ce, "Haba Asad, ai zai ji kunya."
Wajajen ɗaya ya fita daga nan ba. To idan ba wajen ya je ba, ina ya je? Sharif ya neme shi ya rasa. Da na ce a nemo min shi. Wani abu ne da ya tokare masa a wuya. A hankali ya ce, "I will make sure daga yau har mu je NY na aiko ka back home baka ƙara cin yarinyar nan ba. Shege jarababbe kawai." Sai da ya bi ta ya kwakule masa ya a cikin daren nan ma zan nuna maka ni ubanka ne, na fi ka wayo. Baka ganin yarinya ce sai na ci haba. Cikin wata kalan murya yana lamshe idanu ya ce, "Du'a baby." Ya yi maganan yana shafa gaban shi da ya wani tashi. Murya can ƙasa ya ce, "Wallahi ina so in ci ki, ina so in ci ki, ina bala'in so in ci ki sosai. Sannan ina so na sha miki wannan nonuwan. Ta san wannan ƙirar da Allah ya miki ta ƙirji. Wayyo Allah na, yaron nan na shan daɗi, shege ja'iri, amma fa baya taɓa nunawa. Ya sami yarinya kamar Du'a. Ni yanzu in na sami yarinya kamar Du'a na ci, ai wallahi sai duniya ta san na ci mace. Yarinya komai gashi nan, komai tubarkalla, akwai albarka. Wayyo Allah na." Ya sake damƙe buran shi da ta tashi sosai. Dama gashi Allah ya bashi ita enough. Halin shi ɗan shi ya gado, sai dai nashi ya ninka na ɗan nashi sau biyu ma, ga uban jijiya. Jin sahun tafiya ne yasa da sauri ya cire hannun shi ya kwantar da abin yana lumshe ido. Ammi ce ta shigo ɗakin sanye da hijabi a jikinta. Sai da ya yi sallan asuba ya fito daga masallaci, yana kallon gidansu grandma kafin ya shiga ya dubo ta, dan shi kanshi ya san ya bata wahala jiya, amma dai ya daure ya wuce ya shiga gidansu. Direct part ɗin shi ya wuce, wanka ya ƙara yi, ya dawo yana shirya, ya dawo shirye cikin wani milk three quarter da kuma maroon T-shirt. Ya fito ya yi flat ɗinsu. Su Rahima ya gani suna gyara dining ɗin da kuma Anisa da duk ta me duk da hannunta ya ɗan warke. Gaishe shi duk suka yi, amma kallo ba su ishe shi ba, kawai ya wuce sama. Bai ma ƙarasa kaiwa ba sai ga doctor ɗin Dad nan ya shigo. Hakan ya sa Asad ya juyo yana kallon shi. Yana sanye cikin riga da wando, ya riƙe lab coat da wani jaka a hannun shi. Wuyan shi rataye da stethoscope ɗin nan. Murmushi yayi ya ce, "Asad, ina gajiya?" A hankali ya ce, "Good morning." Sannan ya wuce. Doctor na biye da shi suka yi ɗakin Dad ɗin. A tare suka shiga. Sharif da Aminu a ɗakin suna kusa da Dad da ya farka, idanun shi biyu. Ammi na bashi kamun da ya sa a dafa masa. Doctor na ganin Ammi ya ce, "Madam, ban ce ki huta ba? Ga maza a nan gurin, ki ba su mana su ringa kula da shi, ki ba su su ringa kula da shi. Kin ga ke kanki ma you need rest ba." Dan murmushi ta yi tana ɗaukan hanky tana goge ma Dad baki. A hankali Dad ya kama hannunta ya ɗaura akan ƙirjin shi, sannan ya kalli doctor ɗin ya ce, "My wife is my entire life ko?" Gyaɗa mai kai Ammi ta yi. Sharif ya yi murmushi. A sa shi ai yana tsaye. Doctor ya ce, "Ka gama? Dan ina so na duba ka and make decision as soon as possible." A hankali Dad ya kalli Ammi ya ce, "Bari doctor ya duba ni." Tashi Ammi ta a hankali ta matsa. Hakan ya sa doctor ya zo wajen yana duba kafan Dad ɗin da ya yi paralyze ɗin ƙarya. Ya mintsili ƙafan ya jijjiga, amma Dad ya ƙi yin motsi da ita. Sannan ya auna BP ɗin shi kafin ya juyo ya kalli Asad da idanun shi ƙur akan doctor ya ce, "BP ɗin shi ya sauka sosai, but har yanzu ƙafan fa baya responding, kuma zazzaɓi ya sauka sosai." Ina ga bai ƙarasa ba, da sauri Dad ya ce, "Doctor, please, ni da yarana we leave this country fa. I have office to run. Ƙafata is my everything. Ni da next year nake son na ma contesting ɗin for Senate President. My leg have to be well and fixed. Ka ji ko?" Ajiyan zuciya doctor ya ce, "Okay, in that case zan tura ka hospital ɗin nan da na aiki a NYC. Asibitin are specialized in stroke and mutuwan jiki dai haka." A hankali Dad ya ce, "Okay, contact them don zan ɗauke ka, za ka bi ni ne. Sai yara na kuma Asad da Sharif duk za mu tafi da shi. Asad is newly married. Don haka ka ɗauki matarka, sai kuma my wife ko sweetheart." Gyaɗa mai kai Ammi ta yi a hankali. Dad ya dubi Sharif ya ce, "Ka je ofis ɗina, zan ma Senator Tahir magana, zai baka details private jet za mu bi, ka ji ko? Asad, kai ka zauna da ni a nan. Doctor, oya, go and get ready. Dole fa na riƙe ka. Kana kaina that I want to risk my health for anything." Kallon Asad Sharif yayi, ya ga wayan shi yake dannawa.
Dad ya ga Sharif ɗin ya ce, "Lafiya ne kake kallon Asad?" A hankali Sharif ya ce, "Dad, Du'a doesn't have any papers." A hankali kamar mara lafiya Dad ya ce, "Ambassador fa abokina ne. Ambassador fa abokina ne." Ko dan kuma sai ya fara tarin ƙarya. Ya fara da sauri. Asad ya kalle shi. Doctor ya yi kan shi. Ya ce, "Ka daina magana da yawa fa, calm down." Gyaɗa mai kai Dad yayi yana kama hannun Ammi da har ta ƙaraso kusa da shi. Sharif kuma ya wuce. Sallaman grandma da suka ji ne yasa duk suka ɗago kai. Shigowa ɗakin tai tana kallon Dad ta ce, "Allah sarki, sannu baban Asad, ya ƙarfin jikin?" A hankali Asad ke kallon ƙofan har da leƙawa yake yi. Kallo ɗaya Ammi ta masa, sannan ta yi murmushi ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Zama kan kujera grandma ta yi, "Lafiya lau wallahi, ya mai jiki?" A hankali ta ce, "Ya ji sauƙi. Where is my daughter?" Baki grandma ta taɓe ta ce, "Wallahi na baro ta a gida tana bacci. Ta tashi jikinta fa zafi, gashi ta yi wani very weak, shine na ce ta kwanta, anjima sai ta shigo." A hankali Dad ya ce, "Ta yi wani abin da daddare ne da ta yi weak?" Da sauri grandma ta ce, "A'a wallahi. To me za ta yi ita da ba 'yar gidana ba? Barin min gida ma fa ni za ta yi yau. In ba haka ba mutumin nan nasa zai fara biyan kuɗi, zai fara, in ba haka ba mutumin nan sai ya fara biyan kuɗin haya wallahi." Ta yi maganan tana hararan Asad. Dan murmushi ya ce, "Grandma, good morning." Dan dariya Ammi ta yi ta ce, "Da yake ma dai kun fi kusa." Tashi ta yi ta kalli Asad ta ce, "Stay with your dad. Doctor, bari mu je can ko?" "To," doctor ya ce, sannan suka fice ita da grandma. Grandma na mamakin Asad, jibe shi kamar ba shi ne ya shigo mata gida tsakar dare ba, ba ta da nauyin bacci. Daga buga gate ɗin ma da ya yi na gida, tun a lokacin ta farka. Da ta tashi ta ɗaga labule ta ga me ke faruwa a gabanta. Security ya tambaya waye. Asad ya shigo ya shiga ɗakin Du'a. Daga nan murmushi abinta ta yi kawai ta yi baccinta, don ba ta buƙatan ta san meye sauran abin da zai faru. Hasali ma farin ciki ta yanda yake son jikar tata, sai ya sa ita kuma ta yi alƙawarin sai ta zuba last kobo ɗinta ta gyara Du'a sosai, ta gyara ta. Wannan halin nashi na muskilanci ne shi yasa ya hau kanta ya yi ta sukuwa akan yarinyar ta. Asad kenan. Yanzu haka yau ɗin nan wasu magunguna da ta biya kusan miliyan 3 za su sauka daga Sudan. Wannan ma na amarci kaɗai, na amarci ne fa kaɗai kenan yake biyo ta da daddare, bare kuma ta sha na Sudan. Wai ya kenan? Ai wannan sai abin da aka gani. Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Dole ki zage dantse Du'a fa, ki ringa ƙin shigo, ki ringa kula da mijinki sosai, don su wannan abin nasa a jinin su yake." Ya ce, "Wallahi dukkanin su kakaf kam haka suke." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa a tashar mu na Daula TV. A nan zan dakata da karanta muku wannan littafin ma da episode 35. Taku Muhibbat, na gode.